Baki ɗaya. Saboda haka ina jan hankalinmu da cewa mu riƙe son Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda shehunmu ya faɗa, huwa dinu wassala, shine addini, ma'ana shine tsantsar addini, shine tsantsar kyautatuwa. To mu tsaya akan haka, Allah ta'ala ya taimake mu. Sannan kuma mu sani kullum duniya tana ƙara gurɓacewa, da za ka ga wanda suke fitowa a matsayin wai masu kira ne zuwa ga addinin Musulunci, kuma ba su san wane ne manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama a tsakaninsu. Menene dalilin da yasa suka zama haka? Iyayensu ba su yi amfani da hadisin nan da Annabi yake cewa addibu auladakum ba. Da iyayenka sun yi aiki da hadisin Sayyiduna Rasulullah wanda yake cewa addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atal qur'ani, to da baka zama haka ba. Manzo Allah ya ce ku ladabtar da ‘ya'yanku akan manya-manyan ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a ta farko, san annabinku. Ɗabi'a ta biyu, son iyalan gidan annabinku. Ɗabi'a ta uku, karatun Alƙur'ani mai girma. Kaga ana son ka faɗi kamar yadda Malam Hafiz Abdallah yake faɗa. Yake cewa da shi sadda yake yaro ya ɗauka ma annabin ɗan gidansu ne, saboda yadda babarsa take nuna masa soyayyar manzon Allah. Kuma wannan shine sai na Rasulullah wani hadisi da yake cewa zayyinu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nuru lakum yawmal qiyamah. Sai malaman hadisi suka ce to yadda za a yi a koyar da yara wannan hadisi shine duk sanda yaro zo zama ya ce bismillahi wa sallallahu ala nabiyyil karimi. Kuma fa wannan annabin ka sani, a wannan hadisin dai ya ce a ƙawata guraren zama da yi masalati. To Allah ne ya faɗa, Allah ne ya ce wa rafa'na laka dhikraka ya Rasulullah, mun ɗaukaka ambatanka. Shugaban masu tafsirin Alƙur'ani na duniya duka bayan manzan Allah shine Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda su kan sahabbai suna masa kirari da cewa hibrul umma turjumanil Qur'an. Hibrul umma ma'ana jagora a cikin al'umma. Aka ce hibru, ahbar na Yahudu da ahbar ma'ana manya-manyan malaman addinin Musulunci ko a Yahudawa ko Nasara, su suke ambaton malamansu da ahbar. In aka ce hibru ɗaya, ahbaru da yawa. To hibru ma'ana wanda ya zama shine jagoran al'umma babba daga cikinta a addinance, wanda da shi aka dogara a addini, shi yake cewa hibrul umma. Sannan kuma ba su tsaya nan ba, suka ce turjumanil Qur'an, masanin fassaran Alƙur'ani. To shi ya fassara da haka, yake cewa ai manufar wa rafa'na laka zikraka ma zukirtu illa wa zukirta ma'i, ba inda za a ambace ni face an ambace ni tare da kai ya Rasulullah. A nan halittu gaba ɗaya ake nufi, ba ana nufin alam namu nan ba. In akwai wata alam a sama tana ciki, in akwai wata alam a ƙasa tana ciki, in akwai wata duniyar wata ko duniyoyin taurari ko na rana duka suna ciki. Duk inda wata halitta take, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ɗin nan, in dai abun zai ambaci Allah to zai ambaci manzon Allah tare da, wato zai ambaci manzon Allah tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In kuma ya ambaci Allah ya bar annabi, ba ruwan Allah da ambatan. Kamar ka zo za ka musulunta ne, Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ba ruwan Allah da shahadarka. Eh, ko kallon ka ba za a yi ba, sai ka ce wa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai Allah ce a to an karɓa. To haka nan in kai sallah ka cire annabi, ba ruwan Allah da sallah. Kaga ba inda bawa ya fi kusa da Allah kamar sallah. Wasjudu wa qatarib, kai sujada ka kusaci Allah. Amma a sallar Allah sai da ya sa annabi. In ka cire annabi, ba ruwan Allah da sallah. Yanda za ka zo ka yi sallah da ka yi tahiya ka cire manzon Allah da gangan, ba da kuskure ko da mantuwa ba, ba ruwan Allah da sallarka. Ba da jahilci ba, ma'ana ba da rashin ilimi ba. Farkon musulunta wanda ba su iya karatun Ƙur'ani ba da sauran karance-karance duka, an ba su dama su yi tasbihi da sauransu wajen yin sallah. Amma bayan an kawo dukkan abun da aka sani na sallah, inda za ka zo kai sallah ka ce annabi, ba ruwan Allah da sallah. Saboda haka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wajibi ne al'umma ta wannan al'ummar, tunda dukkan al'ummatai ba wacce aka ɗaukewa sanin waye Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah yake gaya mana Qur'ani: innal ladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lalle wanda muka ba wa littafi sun san ka ya Rasulullah, ko kuma sun san manzo Allah kamar da suka san yayansu. Da aka tambayi sayyidina Abdullahi ibn Salam, ya ce araftuhu hina ra'aytuhu wa ma'rifati bi Muhammadin ashaddu. Wallahi na gane manzo Allah sadda na gan shi, na gane shi, yadda na san shi ma ya fi da na san ƴaƴana. Sayyidina Amr ibn al-As kuma aka tambaye shi, shin a cikin Attaura akwai sifofin manzo Allah? Yace ƙwarai ko ajal, inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke cikin Attaura. Yake cewa kuma a batan ƙarshen ayar yake cewa walaisa bisakhabin wala fahashin, walaisa bifahashin wala sakhabin fil aswaqi. Yake cewa wala yarfa'u sayyi'atin bi sayyi'atin walakin ya'fu wa yasfahu ولن يقبضه الله حتى يقيم به الدين الأوجاع. Watan Allah ya ce a cikin Attaura ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sifar manzon Allah shine shahidan, shine mubashiran, shine nadhiran, sannan kuma hirzan lil ummiyina, hirzi ne. Marhaban, marhaban ya shek. Sannan hirzi ne na ummiyawa, su ne ma'ana mutanen zamanin shi, kuma da mu a ciki. Sannan kuma shi annabi ne laisa bi fahashin wala sakhabin fil aswaqi. Sannan shi annabi ne la yarfa'u sayyi'atan bi sayyi'atin bal ya'fu wa yasfahu, baya tunkuɗa mummuna da mummuna, in aka masa mummuna sai yayi alkhairi. Sannan shi annabi ne wanda Allah ba zai karɓe shi ba sai ya tsaye da wannan addini miƙaƙƙe, wanda ya zanto addini hanifi da ya karkace wa dukkan ƙarya, ta hanyar buɗe rufaffun zukata da rufaffun idanu da rufaffun watan ruhuna da su ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ‘yan uwa, wallahi duk zuciyar da iyayenta suka tarbiyyantar da ita, suka yi aiki da hadisin addibu auladakum, to wannan zuciya ba yadda za a yi ta ga wani ma bai da daraja, ta ga wani bai da kima, ko hatta kaskanta wani ma, balle sai na Rasulullah. A tsakaninmu wadda ba musulmi ba ma, ba ce ka masa mu'amala mara kyau ba, ba ce ka ci zarafin shi ba.
To duk zuciyar da ta samu tarbiyya mai kyau kenan ba za ta kaskanta wani ba. A ƙa'ida, in zuciya mai kyau ce, kullum ita ce take ganin watan shi, kamar yadda ɗazu nake jan a baitin Shehu inda yake cewa wasafti limardan nasi kullan dawa'ahu fa wailaki sharrun nafsi man li dawa'iki. Shehu bayan ya faɗi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya faɗi yadda za a yi tazkiyatun nafsi da komai da komai, sai ya ce to a ke wannan mafi sharrin rayuka kin sifanta wa dukkan rayuka, watan kin sifanta wa kowa irin maganin da zai sha ya waraka. To ke kuma mafi sharrin rai, me maganinki, ko kuma ta ina za a samo miki maganinki, ko kuma waye ne zai zo ya sifanta miki ke kuma maganinki? Fashe kenan kaga su bayin Allah da'iman suna ganin kansu ba komai ba. Idan muka duba Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da aka masa aure, aka aura masa ‘ya'ya Larabawa, shi kuma da ya tashi ya ebi dukiya mai yawa ya ba wa wannan mata, yake cewa a Tijani yuhibbul ibada wal mar'a tuhibbul wisada. Shikenan ya ba ta haƙuri. An ce da ya zo yin aure sai ya siyo bayi, ma'ana ya siyo kuyangi, sai ya zo ya ‘yanta su, sai ya aure su. Ka gani, saboda karamci da kuma nuna cewa su bayin Allah kullum ba sa nuna kansu su kaza ne. Sannan shi kanshi, assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, sannan shi kanshi shugaba alaihi salatu wassalamu, idan muka duba kullum abinda yake koyar da mu kenan, tawadu a cikin kowane irin abu. Ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a tun a nan waton Khulasatun Nurul Yaqini zaka ji ana cewa ishtahara sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi jami'il khisalil mahmudati kasiriki wal amanati wal hilmi wat tawadu wal hilmi wal haya'i wat tawadu'i. Kaga tawadu kenan, ma'ana kullum shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana nuna wa al'umma shi ba kowa bane, shi ba komai bane a shanin a tsarin mu'amala. Amma idan aka zo tsarin girmansa da darajan shi, wani lokaci saboda irin wannan zamani zai iya zuwa, to sai ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni ne kaza, ni ne kaza, ba tare da alfari ba, ni ne kaza, ba tare da alfari ba, ni ne kaza, ba tare da alfari ba, sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yan uwa, ina jan hankalinmu, musamman iyaye, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da Alƙur'ani inda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu yi aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine tsira, shine samun dukkan rabauta. Kar ka ɗauka ciyar da ɗanka da yi masa sutura da nema masa magani da sama mishi gurin zama, wataƙila da kai shi makarantar allo, ko ka sanya take ko baka sani ba, ko makarantar wata islamiyya, ko ka sanya take ko baka sani ba, kai dai kawai kana ganin wataƙila tunda baka yi karatu ba to ɗanka ya yi, kana ganin kamar wai wannan shine ka kubuta. Baka kubuta ba. In ka kai ɗanka gurin da za a koya masa rena wani ma, ba ma manzan Allah ba, rena wani ma, to baka amfani ɗan ba, ka masa tarbiyya wadda ba ta da kyau. In ka je Ubangiji zai tambaye ka kada tarbiyyar da ka masa. Dama an ce kamar mai kyau, to ka masa mara kyau, kai ka jefa cikin wannan bala'i. Tunda ka jefa cikin bala'i, to ka sani baka bashi haƙƙin shi nan da ake so ka bashi ba. Dole iyaye mu kula, mu san wace makaranta muka kai ɗanmu. Makaranta ce da ake ganin ƙimar mutane, ake ganin darajar mutane, ko kuma makaranta ce da manzon Allah ma ba a ganin ƙimarsa, an ajiye shi mutum ne kamar mutane, wa iyazu billah.
Wanda shi da kanshi annabin, duk da Ubangiji ne ya faɗi annabi ba mutum ne kamar mu ba. Allah ne ya faɗa. Allah ne ya gaya wa sahabbai, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tabada a'malukum wa antum la tash'urun. Kar ku watan yi magana da manzon Allah kamar aboki na magana da aboki. In kun yaga kuma aikin ku zai rushe. Ka gani? Kar kai magana da manzon Allah kamar aboki na yi da aboki, ka jahri ba'dikum li ba'din, kamar da sashi ke bayyana wa sashi, kar ku yi haka. In kun zo manzo Allah kun ladabi. Ashe kenan Alqur'ani a nan yana nuna mana manzon Allah na daban ne. Kuma shi annabi kasancewar shi duk da tawadu'un nan, amma wani gurin sai ya gaya mana haka. Ya gaya mana a wani hadisi lokacin da yake yin azumi na kwana 3 a jere, sai wasu daga sahabbai suka zo za su yi koyi da shi, sai suka gagara. Sai aka dawo da fatawa gurin sai na Rasulullah, sai ce a ai na hana ku. Suka ce ya Rasulullah, ai mun ga kana yi. Ya ce to ayyukum mithli, ayyukum ka hay'ati, waye cikin ku kamata misli misali na? Ka kenan kowa ba misalin sai na Rasulullah ba ne. Ayyukum ka hay'ati, wake da zubi irin nawa? Babu. Annabi ne yake gani ta ko'ina, ba ta gaba kaɗai ba. Kai yanzu in ka fuskanci nan iya nan kake gani. Manzo Allah kuma in akwai wani abu ta nan ta bangon duniya zai gaya maka shi, akwai abu kaza a waje kaza, ta bayan ma ba abin da ya ɓuya masa, ba ka da wannan idan. Kuma shi yake gaya sai da tuna Aisha wata rana ƙawarta ta je sun yi taɗi. Bayan ƙawar ta fita sai manzo Allah yake kuma manzo Allah na bacci, sai manzo Allah yake maimaita sai da Aisha alaiha salam taɗin da suka yi. Ya Rasulullah, ba kana bacci ba? Tace ya Aisha, in wannan idon na sun yi bacci, ina da wasu idanu a zuciya na su ba sa bacci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu lokacin da baya ambatan Allah, saboda hadisin sai da Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yadhkurullah fi jami'i ahyanihi. Kaga har lokacin bacci. Malamai suka ce sai dai idan ya shiga khala, ma'ana ya kaɗaita a banɗaki, to nan ne saboda ladabi irin na sayyidina Rasulullah, to nan ne yake tsaye da zikiri. To shi yasa malamai suka ce in ya fito daga khala din sai ya ce ghufranak, ma'ana a iya wannan ɗan zango da yayi a cikin banɗaki da bai ambaci Allah ba, to nan ne sai ya tuba wa Allah, ghufranak. Ka kenan shi maza Allah ko da yaushe kowane irin lokaci cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kaga ba irin mu ba kenan. Ka kai kana bacci, kana dukkan abubuwan da ake a cikin bacci, banda sai na Rasulullah. Saboda haka yan uwa, na tsawaita, a yi haƙuri. Ga nan manya-manyan malamanmu Allah ya sa sun zo, za mu ba su wannan fili, dama filayensu ne. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala albarkace mu a ciki, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, innahu huwal ghafurur rahim. Sannan kuma muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala wannan ƙasa tamu ya ƙara daidaita mana ita. Amma dai alamomin tashin alƙiyama duka suna ta bayyana, domin duk lokacin da al'umma ta zanto ba ta girmama wanzanta, to kuma komai ya zo. A ce misali kamar a ce a birnin Kano wani zai zo wai a matsayin mai karatu ya faɗi wani abu akan janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Birnin Kano za mu iya cewa tushen addinin Afirka gaba ɗaya ne, mun ga dama za mu iya cewa kuma na Najeriya, tunda mun san Afirka akwai Morocco, akwai Senegal. Wayannan gurare ne wadda in ka je gurin ka rayu, ko kuma in ka je gurin za ka ga watan mu'amalar gurin gaba ɗaya. In dai ka taɓa zamowa ɗalibin ilimi kana jin tarihin sahabbai, To za ka ga yadda sahabbai suka rayu, to haka ake rayuwa a wajen. So saboda haka, amma dai Kano mun shaide ta da son manzon Allah. Kano ne za ka ga 'yan daba, su ne ake cewa 'yan kalara ko a garin nan, yana karanto maka hadisin girmama manzon Allah a Kano. Saboda haka a ce a Kano irin waɗannan abubuwa suna faruwa, to sai mu yi ta addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, musamman wannan jiha tamu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara zama da ita lafiya. Guraren da ba a da zaman lafiya, Allah Ta'ala ya ije wannan rashin zaman lafiya, a samu zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana alfarmar sayyidina Rasulullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salatu wassalamu alaikum. Afwan.
Wa alaikum assalam wa Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Seydi, afwan. Ibada.
Ɗan uwa, mun saurari dogon jawabi daga bakin Sheikh, wanda babban abu da Sheikh ya ja hankalinmu a kai shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda Sheikh ya yi maganganu masu yawa, ya karanto mana tarihin Annabi cikin yadda sahabbai suka so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban abu da Sheikh ya ja hankalin mutane a nan, musamman iyaye, shine abu na farko, gabar da ake tada yaro a yi mishi tarbiyya, wadda tun daga nan ne ake samun abin da ake so. Idan an shigar wa yaro soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro ƙarami, lokacin da aka tada shi ana mishi tarbiyya, to insha Allah zai tashi cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na rashin ladabi, rashin girmamawa, shi tun farko an riga an zare mishi shi. To Allah ba mu ikon aiki da wannan, Allah ya shiryar da mu, ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da shehi yake cikin jawabi, Allah ya iso wa manya-manyan malamai, iyaye da sauran ɗalibai, kowa muna marabtan shi, kowa da ya zo wannan guri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Insha Allah abu na gaba, za mu gabatar da malaminmu na gaba wanda zai ci gaba da shayar da mu cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babban malaminmu Malam Yusuf Usman. Akramakallahu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'du, 'yan uwa musulmai, masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan shehunanmu, limamanmu da sauran 'yan uwanmu almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan sallama, muna Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wadda cikin ni'imominsa da kaddarawansa ya tara mu a wannan makaranta mai tarin alkhairi da albarka. Mun taru ba don komai ba sai don jaddada soyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai mun taru don tunawa da Annabi ba, domin daga cikin manya-manyan magabata akwai Abu Abbas al-Mursi, yana cewa: "Law hujiba anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tarfata ainin ma a'adattu nafsi min al-mu'minin." Ce da a ce a sha makance shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mana ya zama bai tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba daidai da kyaftawar ido a tsawon rayuwarsa, ya ce wallahi ba zai ƙirga kansa daga cikin masu imani ba. Ba shi mun taru ne domin ƙara jaddada soyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda a shehinmu ya gabatar mana da karatu akan abin da ya shafi soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibcinta, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cikin suratul Taubati, qul in kana aba'ukum, har zuwa ƙarshe, da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mala ya ja mana na addibu auladakum ala salasi kisalin, wanda kowa ya san hadisin. Sannan malam ya zo ya gaya mana ladan son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana Allah yana ba wa mutum Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine sakamako din, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Sauban, da Sauban ya kura wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ido. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Sauban, me ya same ka, me ya faru ne? Sai ya Rasulullahi, na tina zakartu mauti wa mautaka. Ya Rasulallah, na tina rasuwana, na tina intikalinka. Shi Annabi in ka zo kar ka gaya masa kalmar wannan din. Na tina rasuwana, sai na tuno intikalinka, ma'ana ƙauranka daga wannan gidan. Sai na ga ka shiga aljanna, Allah zai ɗaukaka darajarka. Sauban ya ce shi kuma ko da ya shiga aljanna ɗin, to ba zai riƙa samu yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka shi yasa yake kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya more. Sai Annabi ya ce masa, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Take Allah tabaraka ta'ala ya saukar da Alqur'ani, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga abin da malai karanta mana, ladan son Annabi shine Allah tabaraka ta'ala zai ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka. Yasa Maulana Shehu Ibrahim da ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so shi, sai yake ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, dalilin sonsa da Annabi, Allah tabaraka ta'ala ya sa Annabi ya ta bashi kyauta. Habani fa abani wa ajzala nailu, ya bani kyauta, ya sake bani, ya gwabanya kyautan, har sai da ya zama ya bani abun da in ce ya bani ma haramun. Mana saboda yadda ya narke cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, Allah saka malamin mu da alkhairi da sauran duka iyayen mu da suke tare a nan. Ina so a cikin 'yan mintuna kaɗan, saboda wanda muke tare da su sun san ina ɗan laruri, to amma dai da ke maulidi ne da mun saba halatta na ɗan uwanmu, ‘yan uwanmu masoya Annabi, kuma makaranta ce da ɗan uwanmu abokin karatunmu yake jagoranta. To ko da yaya, ko da uzuri, ko yaya ne za a yi, ko da ɗan mintuna ne. To alhamdulillah, tunda malam ya tattauna mana a cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina so na yi amfani da daman don in karanta mana wasu alamoma, ma'ana alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun yi karatu sa kamar ran Litinin ko a cikin littafin Ashifa da muke ta'alim, ma'ana alamoma na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To zan karanta mana koda guda huɗu. Na san ga su ga shehi zaune, ga su Malam Baba, duka da har su MC din ma duka akwai su Malam Ibrahim, duka za su daura insha Allah. To idan ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama, Qadi Iyad ya kawo mana wasu bayanai. Yace wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta gaskiya, ya ce shine wanda wasu alamoma suke bayyana a tattare da shi. Amma ko da an samu naƙasi a wayannan alamoma din, baya cire shi daga da'ira. Ala sabilil misal, Qadi Iyad ya kawo mana hadisin wannan mutumin nan da Allah ya kiyaye ya sha giya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a dake shi. Sahabbai da suka gama duka, sai ya ji wani na tsine masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, sai kar ka tsine masa, don yana son Allah, yana son manzan Allah. To kaga a nan ko da an samu tawaya, to zai zama soyayya din ce ta zama naƙisa, amma dai bai fita a cikin da'iran mai son Annabi din ba, tunda son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta amfani wadda ba musulmi ba. Mala ya karanta mana hadisin Sayyidina Abbas wanda ya mafarkin Abu Lahab, wanda yake cikin Bukhari.
Cewa ana sassauta masa azaba duk ranar Litinin, kuma ana ba shi ruwa yana sha ta tsakankanin yatsunsa har ya nuna. Ko Shehu Nasiruddin Dimishq yana cewa idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu bitabbar yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fil yawmi ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. In wannan kafiri ne, zarginsa ya zo cikin Alqur'ani cewa Allah tabaraka ta'ala yayi alkawarin zai dawwamar da shi cikin wuta, amma kuma ga hadisi ya tabbata duk ranar Litinin ana sassauta masa azaba saboda ya yi farin ciki da Annabi. Yace to yaya zatonka ga bawan da ya rayu yana kaɗaita Allah, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, me Allah zai masa? To kaga ko da an samu tawaya cikin wannan sifofa ɗin, to bai fita daga cikin da'iran masoya ɗin ba, sai dai a ce soyayya sana isa ne, kamar da na karanta mana kafin iya da kawo. To daga cikin alamar son Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko al-iqtida'u bihi, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku cikin rayuwar Annabi, in ji Allah tabaraka ta'ala, amma ba ma kowa ba. Sai Allah ya ce ga wanda yake nufin Allah, yake nufin gidan lahira, sannan kuma ya yi zikirin Allah da yawa. To a nan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, mutum ana so ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin abun da yake so da abun da baya so. Imtisalul awamir wajtinabun nawahi min haisu yarda la min haisu tarda. Shine ma tarifin sufanci ko yin abun da Allah ya ce a yi da barin abun da Allah tabaraka ta'ala ya ce a bari, ta yadda Allah yake so ba ta yadda kai kake so ba. To na farko koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu yi amfani da hadisi sai na Umar da Abdullahi bin Abbas. Sai na Umar ya zo jikin Hajarul Aswad, ya ce kai Hajarul Aswad, na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa. Laula anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai da ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuka, sai da ba dan na ga Annabi yana sumbatar ka bai, ce da har abada ba zan sumbace ka ba. Don me? Saboda Annabi ya sumbace shi, yace shi yasa ya sumbace shi. Da kalli Abdullahi dan Abbas ya zo wani guri suna tafiya da sahabbansa, sai ya kewaye gurin da taguwa. Suka ce ya kai aka ce da Annabi ya zo nan muna tafiya sai na ga ya kewaye gun, ni ma shi yasa na kewaye gun. In koma cikin Muwatta Malik ko hadisin Abdullahi Abbas ne, ina ga wani mutum ya ce mun samu sallan yaƙi a cikin Alƙur'ani cewa an je yaƙi ga yadda za a yi, sababa mu samu sallan matafiya ba. Amsan da ya bashi ya ce Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu, ba mu san komai ba, mu dai aikinmu muna aikata abun da muka ga yana aikatawa ne. To da haka musulun Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya sadiqa shine ya zama yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tiki da tiki. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shi na cewa in mafi alkhairin mutane ya tafi, ya ce to sai in tafi a bayansa. Ma'ana in na ji Annabi ya aikata aiki, sai in yi ƙoƙari ni ma na yi wannan aiki. Ya ishe ka daga cikin magabata ko wanda aka ce ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kankana, sai ya tura almajiransa ya ce su je su so masa kankana. Da suka so suka kawo, da ya kalli kankana sai bai sha ba. Sai aka ce kai fa ka ce Annabi yana so? Ya ce tabbas Annabi yana son kankana, Amma ban san ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe kankanan ya sha ba. Saboda haka kada na sha ba yadda Annabi ya sha ba, gara in haƙura da ita. To da ka son Annabi dole ya zama a samu kyakkyawan cikar koyi. Shehu na cewa fa kulli mashghulun bi kulli Muhammadin wa lam attakhiz killan siwahu wa ma niltu walakin iktifa'a atharihi wa fi'alihi asirun ala al-a'da'i min ajli zati. Ce na cewa dukkansa kulliyarsa gaba ɗaya ya shagala da Annabi. Ce bai riƙi wani badaɗi ba, bai ma samu ba. Ce sai dai yana bin guraben Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace amma ka sani abu ne mai wahala akan gabbai. Ce amma saboda haka ma Allah na tuba. To da ka farko dole a samu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin koyi da Annabi ɗin nan, kada a ganka kana son Annabi amma kuma kana aikata aikin da bai dace ba, da soyayyar ba ta yi na so cikin zuciyarka ba. Ce ya gaya mana da son Annabi yana so cikin zuciyarsa, ya ce wasala ilahi nafsi dahar la ura amiru ila ma laysa fi shar'i jaiz. Yace Allah ya kiyaye shi wannan zamani, ya ce ba za ka taɓa ganin sa ya karkata zuwa ga abun da shari'a ba ta halatta ba. To da in dai kana son Annabi so na gaskiya, to lalle a same ka kana riko da sunnar Manzon Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ya gaya wa wani, ina ga in ban manta ba ko Jabir, kamar da Qadi ka cikin Ashifa, ya ce masa ya bunayya, in ka samu dama kar ya zama kawayi gari ko kayi yammaci akwai wani a cikin ranka kana kulle da shi, ya zama ba wanda kake jin haushi safiyanka da marecenka. Yace in ka samu daman yin haka kai. Yace wa zalika min sunnati, cewa man ahaya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Manzala ya ce masa wannan aikata haka, rashin riƙe wani a zuciya, manzala ya ce sunnata ne. Ce duk wanda ya raya sunnata ya so ni, duk wanda ya so ni, ni da shi muna aljanna. To dole ne ka zama duk abin da shari'a ta ce kar a yi kar ka yi, duk abin da shari'a ta ce a yi a ganka gaba gaba. To wannan shine na farko. Na biyu, man ahabba shay'an akthara min dhikri, duk wanda ya so abu to zai fiye yawan ambaton abu. Shin muna cewa fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Sai duka lokutan ya karar da su cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya juyar da su cikin ambaton manzon Allah. Wata rana ka same shi yana salati, wata rana ka same shi yana yabo. To alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu shine yawan ambaton Annabi. Ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan yana da wasu sharuɗa, da wanda zai ambaci Annabi da wanda ya ji an ambaci Annabi. Malam ya karanta mana aya ɗazu. Allah tabaraka ta'ala ya hana mu kiran Annabi irin yadda muke kiran junanmu. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku yadda in za ku kira Annabi ku riƙa irin kiransa irin yadda kuke kiran junanku. Kamar mu tambaya Allah me za mu ce, sai ce ku riƙa cewa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu. Wasu Larabawa sun zo bayan Hujurat. Malama sun ce Hujurat shine inda Annabi ya fi taka wannan garin Madina, shine inda yake bi ya shiga ɗakunan matansa. Sun zo bayan gun suna kiran Annabi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Masu kiranka ta bayan hujurat ɗin nan, irin wannan kiran, Allah ya ce da yawan su ba su da hankali. Sabon Annabi ba To kaga kai da zaka kira annabi, dole sai an samu kyautata ladabi gurin kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya koya wa sahabbai yadda za su kira annabi don su koyar da mu. Sannan wanda ya ji an kira annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma akwai ana buƙata zuwa ga girmama annabi tare da shi. Qadi ya ce mana na daga cikin alamar son annabi, bayan tare da yawan ambato, ya ce ambaton annabi tare da girmamawa da kuma girmama annabi lokacin da ka ji an ambace shi. Ya ce duka magabata tun daga kan sahabban annabi, ce dukkansu da an kira sunan annabi jikinsu zai fara rawa, za su tsorata, jikin yana rawa. Kalli Imam Malik na cewa ɗaya daga cikin malumansa yana da zolaya, ce amma wallahi in an kira sunan manzon Allah, ya ce wallahi sai fatar bawan Allah ta bushe yayi ta kuka, ya ce har sai mun ji kamar ba mu san shi ba, bai san mu ba, har mu tashi mu bar shi a gun. To shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a ambace shi, da kuma kai da ka ji an ambaci annabi, girmamawa na biyu masa salati. Annabi ya ce albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Ce marowaci shine wanda aka ambace ni a gun, yana nan a gun shi kuma bai mai salati. To a ƙarƙashin wannan, Imam Malik, Abu Ja'far al-Mansur, lokacin da yake amirul mu'minina, ya zo shi garin Madina, ya zo shi masallacin manzon Allah, za su yi munazara da shi da Imam Malik ta ilimi. Imam Malik sai ya gaya masa wasu sharuɗa guda uku kafin su fara magana, tunda suna masallacin annabi. Sai ce ya amiral mu'minina, inna Allah tabaraka wa ta'ala addaba qauman wa qala fi kitabihi ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ce amirul mu'minin, Allah fa ya ladabtar da wasu mutane, ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ku wanda kai imani, kar ku yadda ku riƙa ɗaga sautin ku sama da sautin annabi. Wannan game da ɗaga sautin nan, tunda aka faɗi wannan, sai na Bakar in ya zo zai gaya wa annabi abu, sai annabi ya ƙara tambayarsa me kace, saboda yadda suke ladabi. Ɗaya daga cikin sahabbai ma ya je ma ya kulle kansa a ɗaki yana ta kuka. Annabi bai gan shi ba kwanaki, ce a kira shi, saboda yana da kaman bebanta ne, in zai magana dole sai ya ɗaga murya. Ya zo, annabi ya ce ba na ganin ka. Ya ce ya Rasulallah, na halaka. Annabi ya ce me ya halaka ka? Ya ce ga abun da Allah ya saukar maka, ni kuma ga yadda murna na take. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba irin naka ba, kuma za ka rayu cikin alkhairi, za ka rasu cikin alkhairi. To sai Imam Malik ya ce ka sani Allah ya ladabtar da wasu mutane, ya hana daga murya sama da muryar annabi, don muna masallacin annabi. Ya ce na biyu, wa madaha qauman, ya yabi wasu mutane. Wa qala fi kitabihi innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Masu kankan da muryansu a gurin annabi sallallahu alaihi wasallama su ne wanda Allah ya jarabci zukatansu da imani. Sai ya ce wa zamma qauman, ya zargi wasu mutane. Fa qala fi kitabihi innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Sai Imam Malik da ya gama gaya masa wannan, sai ce fa hurmatuhu hayyan a mayitan ka hurmatihi hayyan. Yace kaga alfarmar annabi yayi intikali ɗaya ne da yana raye. Har ma ya ce Imam Malik da suka gama, ya ce to gashi zan yi addu'a, in fuskanci alƙibla ko in fuskanci rauda? Ya ce ka fuskanci rauda, dan shine wasilanka, shine wasilan babanka Adam. To kaga wannan yana da hatsarin gaske, ma'ana kyautata ladabi a halaran manzon Allah.
To wajibi ne a gurin ambaton Annabi a zaɓi kuma kalmoma da suka dace da Annabi. Sabon Annabi suna cewa ya Rasulallah ra'ina, ma'ana ka kula da mu ya Rasulallah, da girmamawa. Sai Allah ya duba Yahudawa kuma suna faɗanta ne cewa in ka kula da mu za mu kula da kai, in baka kula da mu ba ruwanmu da kai. Sai Allah ya ce to tunda kalmar nan aibantawa ne a Yahudanci, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, ya kullu kai imani daga yau ɗin nan Allah ya ce ya hana mu gaya wa Annabi ra'ina. Kaga fa tare da girmamawa ne sahabbai suke gaya Annabi. An Allah ba ruwan shi da meye ka kudure a zuciyanka in dai akan Annabi ba uzuri. To da ka gurin ambaton Annabi dole a samu ladabi. Wannan ladabin shine wadda Allah tabaraka ta'ala kan sahabbai su zauna da Annabi sai da ya koya musu. To alama ta biyu kenan. Alama ta uku, kullum ka zama kana begen gamuwa da Annabi. Kullum ka zama shauƙinka ka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qadiyar ya kama da cikin Ashifa ya ce lokacin da Ash'ariyawa suka zo garin Madina suna waƙa suna cewa gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahaba, kamar da Bilal yake faɗa lokacin wafatinsa. To shine begenka ga Annabi. Ka kalli ishiriniya duka ya ƙara da cikin raja'i kawai, ya za a samu waje Madinan nan. To na daga cikin alamar son Annabi sallallahu alaihi wasallama, na farko koyi da shi, na biyu yawan ambatonsa, cikin ambaton a samu girmamawa, a kyautata ladabi, in ka zo ambata ka san wa za ka ce. Na uku, shauƙin gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za ka ga Shehu Mushe Ibrahim yana nuna mana cewa masu zuwa aikin haji suke keta hazo, kowa idan ya je burinsa a bashi aljanna ne. Muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal kharal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad wa anzil ardan kana fiha wa la yahil. Ce duk masu zuwa aikin hajjin nan burinsu a basu aljannatai, a basu matan hurul ain, a basu kuma masu hidima. Ce amma ni ya ishe ni in je in ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Sai dan ya nuna maka abin da yake gaya maka nan fa hakan ne. Je can cikin sirrin kalbi ka kalle yadda shi ya ɗauko kasida ya mata abajada. Da ya zo kasidar farko sai ya ce a ƙaifin sara'an anna rabbi ya yammama bawa ila khairin nasi lisayri sammama. Shin bakon bacci ne ya ɗauke shi ya tafi da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma abin hawansa ne? Kasidar farko. Da ya zo ta biyu sai ce ba bacci ba ne, bala inna hadi ardu daha Muhammadu fa za ka haƙiƙun za ka sal'un wa zarqab. Ce bala, ya ce inna hazi wallahi nan ɗin nan ƙasar Annabi. Ya riƙa yi ga haƙiƙ, ga san, ga garkadu, ga Uhud, ga kaza. Shi ya ce irga cikin kasidar har aka iso rauda. To ya iso rauda sai ne jama'atu wujudan haibatan wa jalala wa absartu min za ba zakan wa jamala. Sai Rasulullah ka tara kurjini, ga haiba ga jalala. Ce amma ni a cikin haiba da jalalan na ga baja da jamala. To da ka gani shehu ya kai sai ce dumu'un ka qaraqil lujaini tubakhinu, hawaye ne suke zuba kaman gwalagwale wanda suke ba da gaskiyar soyayya ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da mai shehu wane ne kai? Sai ce huwa al-hibbu Ibrahim qad ja'a za'ira li amada khairul alamin wa shakira. Kaga shi buƙatar shi ne ya isa gurin Annabi. To kullun shauƙin mai son Annabi gamuwa da Annabi. Shi sa Annabi ya ce sahabbai wasu mutane za su zo bayana, Masu tsananin sona, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce za su kasance bayana. Ɗayansu yana burin da zai rasa iyalansa, ya rasa dukiyarsa don ya ganni yana so. To alama ta uku shine begantuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum ka ji kana son gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wayannan abubuwa ɗin guda uku, wanda saura duka dai ga sunan malumanmu suna karanta mana, dama na ce dan ɗan taɓa kaɗan ne. Yana da kyau mu ɗauko kanmu mu auna akan sikeli. In ma ba haka muke ba, lalle ba mu fita a da'iran ba, sai da ce soyayyar mu ta zama naƙisa. To akan wannan, in ka kalli halin da muke ciki a yanzu, wanda shehu mu kafin ya tafi yanzu yake faɗa cewa kawai sai dai mu roƙi Allah, Allah sa kar wannan guguwar ta tafi da mu, shine rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya karanta mana, yace kaman girman Kano sai a ce irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ce lalle zukatan ne babu son Annabi cikin su. Wani zai ga kaman in an faɗi haka kaman ko an kushe wani ne, ba kushe wani bane. Allah ya ce in an taɓa ni ku ƙyale ni da wanda ya taɓa ni, amma in an taɓa muku annabin ku, ku je sai inda ƙarfin ku ya ƙare. Sannan in ka kalli me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan Banu Isra'il, maluman su in sun kira mutane sun ce ku daina kaza, idan suka ƙi su daina kuma sai su dawo su ci gaba da zama da su suna cin abinci da su, duk Allah ya tsine musu. To haka Allah yake. In kun ga abun da ba daidai ba ne, ku tsaya iya ƙarfin ku sai kun kau da shi. In kuma kuka ce to babu damuwa, mun yi mun yi mun gagara, yanzu to ku zo mu ci gaba da zama, ku namu ne, to duka Allah zai haɗa. Kuma fitina ce, kuma Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. In fitina ta zo, ba iya wanda ya jawo ta take samu ba. To da haka mu yi iya ƙoƙarin mu gurin na farko ka san wa zaka ji. Shi ilimi gaba ɗaya abin da yake koya mana girmama Annabi. Gaba ɗaya addinin Musulunci gabaki ɗaya sa girmama Annabi. Da an rasa girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu addini. Da an rasa girmama Annabi, babu addini. Da girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu tauhidi. Don akwai abubuwan da mutanen mu har yanzu da yawa mutane ba su gane ba. Shine ilimin tauhidi. Shi ilimin tauhidin nan abu uku yake koyarwa: ilahiyatu, nabawiyatu, sam'iyatu. Abubuwa guda uku ne. Ya koyar da kai haƙoƙan Allah tabaraka ta'ala, ya sanar da kai kuma haƙoƙan manzanni. Sannan kuma imani da sam'iyatu, abun da ji muka yi, wuta da aljanna annabi ya gaya ma, dole kuma ka yadda. To da ka zo ka zare Annabi cikin tauhidi, to ka gurguntar da tauhidi, babu tauhidi. Shi yasa ijma'in malamai, malaman mu ga sunan sun fi mu sani, idan da za ka ce ashhadu an la ilaha illallah sau miliyan, baka shiga musulunci ba. Dole sai ka hada da ka shiga lalle Annabi Muhammadu manzan Allah. Da ka cire shi, to ka bata komai ma. To shi yasa kar a ce maka wai tauhidi ake koya maka sai an ture maka Annabi gefe sannan wai ka gane ilimin tauhidi. Ana so dai a wurgar da kai a wani guri. Shi tauhidi Allah ya haɗa sunansa da na manzan Allah. Wa damma ila ismin nabiyyi ila ismihi idza qala fil kamsi al mu'adhdhin ashhadu. Ba za ka taɓa raba waɗannan sunan. Shi yasa a kalmar shahada cikin musulunci mun ce biyar ne. Idan ka ɗau irin wancan karatun ka ce ashhadu an la ilaha illallah ko shahadatu an la ilaha illallah ɗaya, ka raba shi ko da ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu kace ɗaya ko, to kai shahada da Annabi biyu ko, to sai sallah, sai azumi, sai zakka, to aikin hajji ana za a sa shi ya zama shida. Da haka shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah dinna ɗaya kenan. Da ka ce ka raba, to shikenan babu musulunci. To da haka ai ta neman ilimi. In mutum yana karatu ya huta, amma kuma karatu Ka ɗau karatu, karatu mai isnadi, sannan ka ɗau karatu kuma bakin malamai, ba a littafi ba. Imam Shafi na cewa khudh min al-afwahi la min al-kutub. Za ka ɗau karatu, ka ɗauka daga bakunan malamai. In aka zo hadisi, za a ce maka wani hadisi, in ka zo ka ce kaza. Ala sabilil misal, malama mu in suka zo, in annabi ya zauna jikin bishiya, sai ce ya zauna a jikin bishiya, ba ƙarƙashin bishiya ba. To a karatu ne za a gaya ma wannan, a ce kar fa ka ce ya zauna ƙarƙashin bishiya. Na karanta mana kwanan ba hadisi sai na bakar ko ya fice yana jin ishirwa, ya ce annabi yana buƙatar ruwa. Kar ka ce yana jin ishirwa. Wato wai dole sai an koya maka ya za ka yi don ka zauna da Allah lafiya. Manzo Allah ya tambayi Sayyidina Abbas, ni da kai waye babba? Sai ce ya Rasulullah, kai ne babba, amma an riga haihuwa na. Babban annabi ne ya ga annabi haka. To kai ya kamata kai? To gaskiya mu iya ƙoƙarin mu gurin sanin yaya za mu yi mu'amala da nassi kansa tukun. In an zo abin da ya shafi haƙƙin annabi, ya kamata kai? To muka yaka za mu zauna da Allah tabaraka ta'ala lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu, Allah ya ba mu ikon girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kurumtar da kunnuwan mu da barin jin duk abin da zai taɓa darajar annabi. Allah ya sa idan hannunmu ya zo in tunda wannan social media tana so ta zama sharri, in hannunmu ya zo gurin datar ka ta yi aiki, ko kuma hannunmu ya wuce, kar ma ka tsaya ji, don duk wanda a aminin farfesa ko yana cewa wanda ake ce masa Hafizul Wahayin, sai dai Muni Jafar Katsina ko yana cewa wanda bai saba faɗan abin da zai maka daɗi ba, kar ka yi tsammanin dan ka gan shi yanzu ma zai gaya ma abin da zai ba daɗi. Kar ma ka ji. To ka wuce, don za ka ji abin da za ka yi kwanaki bai fita a cikin ranka ba. To mu yi ƙoƙari mu san wa za mu ji, ko mu san a ina za mu ɗauki ilimi, ko mu tsaya tukuru. Wannan yana nuna mana cewa raunin mu matasa gurin neman ilimi. To mu yi ƙoƙari mu ƙarar da rayuwar mu gaba ɗaya cikin neman ilimi, kuma mun sani babu wani ilimi banda ilimin girmama annabi. Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana abubuwan da muka maimaita ma, domin maluman mu ko a al-ismur rabi na cikin ashaba ba sa karantawa. Da yawa za ka zo ba za ka karanta ma ba, don saboda gurin yana da wahala sosai. Menene wahalarsa? Shine wani ya ce wa annabi kaza, an ce a kashi, to kazan ma faɗansa aiki. To Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana faɗan ma da muka yi an ce din. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka karanta daidai a bakunan maluman mu ne, shehunan mu. Abinda muka yi na kuskure, Allah tabaraka ta'ala ya sani saboda ƙarancin ilimi.